إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 12 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 26 ga watan uku shekara ta 2021. Allah Ta'ala mai kowa mai komi ya dawo da mu, za mu ci gaba da karatu shi wannan littafi a tarbiyya ala hadith salaf as-salih fi tarbiyatil abna, wato shiryatarwar magabata na ƙwarai wajen tarbiyyar 'ya'ya, na babban malami Muhammad bin Ramzan Al-Tami Alhajiri. Allah Ta'ala ya masa rahama. A karatunmu da ya gabata, har yanzu dai muna bayani ne akan a tarbiyya bit ta'sis, inda muka ji malam ya magana akan fagage da suke taimakawa wajen tarbiyya, tun daga zaɓin uwa, kulawan uba, da kuma tsayuwa akan su wasu irin abokai yake yawo da su. Inda malam ya ga wasu fagage kuma na tarbiyya, ba uwa ba, ba uba ba, ba makarantu ba, ya ba da misalin yau da gobe ma a titi, ya kuma kawo bambancin da da yanzu. Da a hanya kaɗai ana iya maka tarbiyyan ɗanka, amma yanzu abubuwa sun lalace, la haula wala quwwata illa billah. Allah Ta'ala ka taimake mu mu gyara. A wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce kadhalika mimma yu'athir ala an-nash'i wal jiyali as-sahib. Malam ya ce yana daga cikin abin da ke da tasiri wajen annasha, tasowan yaro, wal jiyal, da samar da al'umma kuma nagari, akwai as-sahib, aboki. Malam ya ce fa sahib as-sayyi, mugun aboki, aboki wanda ba mutumin kirki ba, lahu atharun, yana da tasiri ƙwarai wajen abokinsa. Walaysa bi darura an yakuna sahibu su huwa haliqul lihya. Yace idan an ce mugun aboki ko aboki mai mummunan ɗabi'a, ba wai lallai ne ana nufin wai mai aske gemu ba. Kila za ka yi mamaki sai aka ce aske gemu. Aw sharibud dukhan, idan an ce aboki na banza, ba wai ana nufin wai a ce mai shan taba ba kawai. Fa hadha la shakka annahu yu'athiru ala al-gulami. Shi ma mara bare barin gemun da mai shan taban nan, shi ma babu ko shakka yana tasiri ga ɗa fi fasadi akhlaqihi, wajen gurɓata da lalacewan ɗabi'an yaro. Lakin hunaka aidan sahibu su'i, sai dai banda waɗannan akwai mugun aboki kuma qad yu'athiru alaihi, akwai wanda zai iya tasiri ga ɗa fi janibi ibadatihi wa aqidatihi, wajen janibin abin da ya shafi ibadarsa shi yaron da kuma aqidarsa. Kashabit takfir, akwai mutane wanda suke kallon kowa arna, landanan su sa maka kaulasan babba. Ashabit takfir. Awil bida'i, akwai yan bid'a. Kun ga ashabut takfir ɗin nan, Allah Ta'ala ya shetar da wato kullun ƙara fitowa suke kuma suna ƙara rassantuwa da nau'antuwa. Babu jimawa bayan duk abubuwan da suka faru a baya, an samu wasu jiyal, an samu wasu shabab kuma a yau.
Wanda suka fito suna kiran manya-manyan malamai na sunna, suna bid'antar da su har ba su kafitar da su. Da ko hatta irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahama, su Albani da sauransu. Hamasan waɗannan matasan sa kai ma suna kallon waɗannan dai 'yan bid'a ne, ba su ma fahimci addini ba. Suna nan suna da'awa a ƙasar nan, kusan ka ce suna da headquarter ko a Sudan, wanda yake suna nan suna gabatar da barnamij nasu, suna kallon waɗannan malamai da na ba da misali, su ba malamai ba ne na sunna, ba su ma bayanci sunnan ba, bal 'yan bida'a ne, bal wasunsu ma kafirai. Su kaɗai su ne musulmi na kirki, su ne wanda yake mutanen kirki a halin sunna. To in kaga ire-iren waɗannan mutane, malam ya ce to kai ƙoƙarin raba ɗanka da su. Ɓarnan da suke ya fi ɓarnan da mai shan taba ko mai aske gemu yake, shi ne malam yake magana. Ya ce akwai awil bidai, akwai 'yan bida'a shi kuma, wanda shi ba ɓarnan da zai yi wajen abin da ya shafi aƙidan yaro, aƙidan ɗanka, ya fi ɓarnan da mashayin giya ko taba zai mishi, dan zai raba shi da addini, ya ƙirƙiran masa wasu ibadu ma anzalallahu biha min sultan, ya raba shi da koyon Qur'ani, ya raba shi da koyon sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ya ƙawata shi, ya ɗora shi akan ganin girman kanshi. Ku dubi da'awar bid'a haka take. Kullum ɗan bid'a kullum yana ƙoƙarin ya nuna wa almajirinsa ko muridinsa, shi muridin yana nesa da Allah, shi ke kusa da Allah shi. Kuma ba sai ya je wajen Allah kai tsaye ba, a'a ya je ta wajen ta hannun shi ne, shi ne zai kai shi ga Allah. Har ma a nuna ma yaron shi matsayin shi da tsarkin shi bai kai ya kira Allah ba kai tsaye, sai ya kama kafa da malam. Wannan yasa sai ka ga malamin yana zaune ya baje babban riga akan kujera, gashi ɗan ƙut, yaro ɗan ƙarami a shekaru, komi bai sani ba ilimi, amma ka ga manyan mutane na zube mishi, kuma yana basarwa, yana jan carbi, ba dole ne ma ya amsa ba. Shi kuma wannan muridin haka aka karantar da shi, haka ya yadda, haka kuma yake ji hatta a cikin birnin zuciyar shi. Da ka zagi wannan shehun gumma ka zagi uban shi. Ya yadda cewa shi bai da tsarki, ya yadda bai da daraja, ya yadda bai da damar, bai da ƙimar da zai kira Allah. Har ma a bashi kwatanci, yau idan ka je fada ka je kana kallon kana neman mai martaba kai tsaye, kai asuwa. Sai ka kama kafa da wane, sai ka kama kafa da wane, sannan ka kai inda mai martaba.
Sai ka bi tsani.
Sai ka bi tsani. Kuna jin wani shehi da ake ta yawo da shi daga ƙasar Sudan, yana sukan sunna da malaman sunna, ko? Yana ba da labarin wai wani shehi, ɗan Nasiru. Ɗan Nasiru mai daliya. Wai suna tafiya da muridin shi a cikin tekun Bahar Maliya. Ko? Ya gaya masa, yake cewa ka san muƙamin wilaya akwai matakin da za ka iya taka ruwa kai tafiya, ko idan sawun ruwan ba zai kawo maka ba. A muƙamin wilaya za ka iya rayarwa, a muƙamin wilaya za ka iya kashewa, ko ba ka bari ba? Kun san su a wajensu har fasa mutuwa ake yin an saba mai, in an saba wasicin mai sallar gawa. Kun san ana samun wannan ko? Eh, wai wani muridi ne zai mutu, ya ce to in ya mutu shehuwa ne ya mishi sallah. Ya mutu. Shehu bai zo ba, aka yi ta jira, aka yi ta jira, bai zo ba, sai aka gabatar da wani mai sallah. Ana gama sallah sai shehu ya zo. Ya haka? Ya ba ku jira ni ba, mun jira ka ba, ce to amma fasa tashi. Amma fasa mutuwan tun da an saba mishi. Wannan dai ko a labarin Malam Zurƙi. Ai sai haka. Kun tuna Malam Zurƙi ɗan Muhammad ko? Zurƙi ɗan Muhammad, himma dai ɗan Shehu. Allah ya kyauta. A taƙaice dai, Ya gaya mashi in kuna tafiya ka ji na ce Allah, kai kuma ka ce Shehu Nasiru. Ko? In ka ji na ce Allah, kai kuma ka ce Shehu Nasiru. Suna cikin tafiya, suna cikin tafiya a cikin teku. Sai Shehu ya ce Allah, shi kuma ya ce Shehu Nasiru. Sai wai shaidan, ka ji maganan nan. Wai sai shaidan ya zo ya ce mashi kai wawa ne. Kana can kana shirka, shi yana kiran sunan Allah, kai kana kiran sunan shi. Kira sunan Allah kai tsaye. Haka ko za a yi. Yana cikin tafiya ya ce Allah, shi ma sai ce Allah, sai ya nutse. Ka ji kiran sunan Allah ya haifar da musiba. Ya wai ga sai bai je alama, sai wai ga sai, ah, me yasa me ka ne? Dan haka kawai sai dan tsamo shi. Ya haka? Sai to ai wani mutum ne ya zo ya ce min wai ina shirka. Ina kiran sunan kana ina kai kana kiran sunan Allah ne, ina kiran sunanka. Yace ban gaya maka ba. Kai muƙamin ka bai kai ka kira sunan Allah a nan ba. Sai su ne suka isa. Kuma ka ji muridai suna Allah. Allah shi ya da mu. To mai irin wannan aƙida haɗarin shi ya fi haɗarin ɗan giya, ya fi haɗarin ɗan luwaɗi, ya fi haɗarin duk wani mai fasadi da kake gani. Dan shi wannan ƙoƙuwa ya sa mutum ya remedial a wuta ya fita. Shi ko wannan in ya sa mutum ya shiga wuta ba fita har abada. Saboda wannan kafirci ne, wannan ko fasikanci. Allah ya kare mu. Allah ya shetar da mu. Shine malam yake cewa tasirin da irin waɗannan suke ya fi tasirin waɗancan minal firaki na daga sauran ƙungiyoyi wal jama'atil munharifa da sauran ƙungiyoyi ko jama'u wanda suke karkatattu wanda suka bar karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inda ma tara annal ibna, malam ya ce duk lokacin da kaga ɗa azhar alaihi shay'un min at-tanassuk, masha Allah, wani alama na riko da addini kankan ya bayyana gare shi, wassalah, kaga alamar nagarta da gyaruwa da kyautatuwan al'amura a tare da shi, fas'alhu, kira shi ka tambaye shi, man tashab, da wa kuke? Sai abokanan da'awarka, sai abokanan karatunka, waye malaminka? Wala tad'ahu yakhruju ila al-khalawati wal istirahat. Kar ka bar shi yana zuwa wasu wurare can halwoyi inda ake keɓewa ake ba da tarbiyya. Kar ka bar shi yana zuwa wasu majalis wanda baka san kansu ba. Fa yakunu fiha ma yusi'u. To da gobe zai iya kasancewa akwai abin da zai munana ko wani abu wanda ke mara kyau wanda zai je kwaso maka ya zo maka da shi gida. Shi a waye gari kana sunna, shi yana bid'a. Kai magana kuma ya maka raddi. Ko baya faruwa? Allah shi ya tada mu. Malam ya ce bal, ya ce ba ma haka ba, inna ba'd salaf, ku ji maganan nan. Yace an taba samu wanda ga cikin magabata kana yaqulu li abna'ihi, yana cewa 'ya'yan shi, yana cewa ɗansa, li an araka takhruju min hanatin aw khammara. Kai yaro barkai, in ganka ka fito ɗakin karuwa, ahwanu min an takhruja min inda fulanin, yafi mun sauƙi in ga ka fito ɗakin wani. Wa kana ala aqidatihi al-qadariyya. To da wancan dan qadariyya, ina ba da magana mutanen qadariyya, saboda haka bai da aqidarsa gurbatacciya ce. Fa kanu yakhafuna ala al-abna min al-inhiraf fil aqida. Magabata suna jin ma 'ya'yansu tsoron karkacewa wajen aqida, lima fihi lahu min al-khutura, saboda hadarin da ke ciki. Walaysa ma'ana hadha, wai ma'anan wannan ba yana nufin an yi tasahala al-walidu amma ibnatihi fi janib al-akhar, ba ana nufin uba ya sakaci da ɗan shi a wasu fagage na daban ba. Malam ya ce janibin shahawat, janibin sha'awa na rayuwa da sauransu, ba ana nufin ka ƙyale shi komai yayi ba. Ka san a cikin mutane duk abin da zai yi yayi, ni dai shi'a dai ba na so. Ko?
Zai iya ba kowa 'yan shi, ba zai iya ɗan shi'a ne kawai ba zai ba. Ɗan shi'a ne kawai yake da gurɓatacce a gida. Ko kuma duk abu, ai shi yaro da kake gani, shi namiji da kake gani, duk abin da ya ado ne zai iya zama liman nan gaba. Haka ne? Ka san muna da irin wannan mentality. In dai ta kawo a dokan kawai da za a ce tun da dai ke kika zo kika ce kika kawo kika ce kina so, to ba kuma za ki zo ki ce mana ba kya so ba. Wannan yasa in ka ga an tsaya tsayuwa mai yin daka akan a raba aure, to akan al'amarin duniya ne ba akan al'amarin addini ba. Mafi yawanci yau wani kotu ka je ka ga mace ta je an magana ta ce na yi na yi rinka zuwa sallan asuba ne yaki. Sai ka ji an ce ina ƙaran shi ne akan rashin kula. Ko ba ka ba ne ba? Wani irin kula? In an nakata mata ne su ji haka dai aka ce.
Sata aka yi mata.
In ba sai ba ci ba sha ba kaza ba kaza. In kaga ta kawo sallah to daga ƙarke ne ta rasa hujjojin ya ƙare. Sallah ma baya yi. Ga kwana da janaba da yawo da janaba. Amma nawa ne kake kallon cewa ana samun matsala, namiji na karya azumi? Kun ga kullum nasihan da muke mutane ba sa ji. An ce idan azumi ya kusa a daina aure. Amma ko auren da za a yi gobe a anguwan nan kawai sun fi 20. Kuma sauran kwana bai kai 20 ba azumi. Wallahi ba bara ne ake lockdown kuke cewa ko knockdown?
Lockdown. Kullewa ne, lock. L.
Bil L. Billah.
Billah.
Wallahi muna nan albarka wajen irin tafsirin ɓoye da aka yi ɗin nan. Wata mata take bugo waya take tambaya take magana. A azumin bara, ba gama azumin ba, mijinta ya sa ta kare azumi sau uku.
Sabon ango kenan ko?
Na?
Sabon ango.
Sabon ango ne malam, da sabuwar amarya. To sannan kuma ya bullo ga zaman gida, ga lockdown. Shi yasa ai gwamnati ce duk ɗan da aka sama cikin lockdown.
An same su kuma da yawa.
Allah ya kyauta. Wannan matsala ne. To baka gani ana kai ƙaran miji akan wannan, baya tashi da asuba, bai damu da sallah ba, bai damu da tarbiyyar 'ya'ya ba. In dai zai ba ta tuwo ta ci ta ƙoshi, ya ɗinka mata zanin kece raini, ko ba haka ne ba? To lakum dinukum waliya din. Kabarin shi daban. Sakariya ina ake cewa kabarin mutum daban naki da mijin naki? Ba so ake a haɗu ba, inda aka haɗu a nan a haɗu a can, zaman can ma ya fi na nan kyau. Wallazina amanu. Ku ƙara ke maya. Wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Ina jin Malam Abu Jumare ne ko wani ne yana ba mu labarin wani liman. Yana cikin sallan asuba ya kwararo karatu cikin wannan aya. Ya karanta wallazina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin, yanke jiki ya faɗi, ya mutu. Wanda ke saitin shi ɗan shi ne, yana shiga sai ce alhaqna bihim dhurriyyatuhum. Shi ya mutu, ga ɗan shi ya zo ya bi. Allah ya mana gudunmu. Saboda haka janibin aƙida da addini ya fi komi. Shi yasa a wajen aure a ranka faɗakar da mutane akan kula da ibada. Ai ba aboki ko ƙawa da ya kai irin miji ko ta kai irin mata.
Ko ba haka ba ne? Saboda haka shi yasa Nana Aisha ta ce duk wanda ya aurar da ɗanta, duk wanda ya aurar da ɗiyar shi ga fasiki, ya yanke zamantanta gaba ɗaya. Ya yanke zamantanta gaba ɗaya. Allah ya mana gudun. Malam ya ce walaysa ma'ana an yatasahal alwalid ma ibnatihi ko ma ibnihi fi janib al-akhar janib shawar, walakin bil muqaranati bayna al-amrayn. Sai dai in ka gwama waɗannan abubuwa guda biyu, wannan gurɓatacce ne ta janibin akhlaq, ɗabi'unsa ba sa da kyau. Wannan gurɓatacce ne ta janibin addini, addininsa ba kyau, ba sunnan annabi yake bi ba sallallahu alaihi. To fa janibin shahawati akhaffu hutura, haɗarin wancan ɗan duniyan ya fi sauƙi akan haɗarin wannan da ke sakaci da addini. Li'anna sahiba shahawati, domin duk wani mai bin son zuciyar shi, mazinaci, mashayi, magulmaci, ɗan daba, ɗan wiwi, yumarisuha, yana shan giyan shi, yana shan wiwin shi, yana shan dagan shi, wa ya'rifu annaha shahawatun, ya san laifi ne, sha'awa ce ta, har ma an ga zai ce malam a taya mu addu'a Allah ya shirye mu, ko ba ga ba ne ba? Lakin sahiba shubha, sai shi dai shi ɗan shubha wanda ke bin shubuhohi, yumarisu shubha, kullum yana bibiyar shubhar shi, yana aikata ko ya taqarrabu biha ila Allah, kuma yana neman kusanci zuwa ga Allah da wannan shubha. Shi lada ma yake samu, shi lada ma yake gani yake samu, ko ba haka ba ne? Kaga mutum ya saki disco yana dansewa, maza da mata ana dansewa, mama zalik wai ana neman yardan Allah, har sunan shi ma zakiru shi.
Ya sa DJ maza ke.
Wani dan uwa ya koma gida ranar Juma'a, kawai sai tarar da an buɗe majalisi a zauren gidansu, ana ta rangaji. Sai menene aka ce majalisi aka buɗe? Ya ce kai ma sha Allah, shi ma ya alwala sai je zauna. Bayan ya zauna an gama majalisi an yi addu'a an sha ba, sai ce to ina da magana. Sai meye maganan? Ya kalli sahibul majalis, ya kalli shugaban majalis, sai tambayoyi ne yake da shi. Yanzu alhamdulillah gashi an yi zikiri an abin nan an gama. Yana da damuwa ne akan yanzu gashi matsaloli na rashin tsaro da kaza da kaza da kaza suna faruwa. Ya kuma san ba zai rasa cewa ba za a rasa na addu'an da za a idan an fito gida me ya kamata ya faɗa ba. Sahibul majalis ya shiru ba amsa, bai sa addu'an fita gida ba.
Ya lalace.
Ya ta kawo azkar azkar, bai dai ba a dai sani ba. Sai to ina kallon tunda dai abin ya zama haka, to a maimakon wannan a raba majalisin biyu. Na ɗaya farko an zuwa islamiyya a gabatar da waɗannan addu'o'in, koya mana don mu san su, sannan sai abin nan. Kan ka je ko ba a shekara ba majalisi ya zama makaranta.
Na sunna.
Kaga yayi wa'azi.
A waya.
To da yawa wanda zaka gansu zakiru na ɗin nan da ake faɗa masu zikirin nan, ainihin zikirin ba su san shi ba wanda annabi ya karanta sallallahu alaihi wasallam, ko ba ka wani?
Mutan more ne kawai.
To amma kawai abin da aka karantar da su, wannan abin da ake shi ne kawai wala zikirullahi akbar. Allah ya kyauta.
Akaramakallahu, akaramakallahu.
Na'am.
Muna zaune mu uku a ɗaki, to a shago, ai, fada na. Ka gane?
Duka da 3 in 1.
Sai cikin muridan wannan Sani Halifa ɗin nan.
Na'am.
Ɗaya ɗan masallaci da ma tare da shi ya ce, shi ɗayan muridin sai ce wallahi duk abin da Allah zai bashi in ba ta hannun Inyas ba ne baya so.
Eh.
Wannan da yake duk Allah ya kana kawo mun su. Shi kuma wannan ya ce ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam a kasuwa a ƴan mazar ƙwaila. Ka gane?
Abun dariya ne.
Shi kuma wannan akwai wasu littafai da Muniyatul Muridi, Tafrihul Hawadiri, da Yaqutatul Farida. To wata mata ɗanta ke nan guda ɗaya sai ya rasu. Ta ce ta gaya ma shehi, ya shehi ɗana shi ke nan gwara ɗaya gashi yau ya rasu. Ya ce je ki za ki gan shi. Shiru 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 ta koma bai dawo ba, ce je ki za ki gan shi. A na uku sai ce to dakata, ki je abinki kawai. Sai ya tashi ya bi hanyar da mala'ika ke komawa da rayuka.
Ka ji ko?
Kai ba ni ran ɗan hadima na. Ya ce ba zan baka ba. Na ce ka bani. Ya ce ba zan baka ba. Na ce ka bani. Ya ce da ya hana shi sai ya fisge jakan da ya karɓo rayuka ranar ya zazzage.
Zai suka koma.
Ranar duk wanda ya mutu ya koma. Ya komo. Ya je wajen Rabu, ya je wajen Allah, ya kaji kaji abin da wane ya ce, kaji kaji abin da wane ya ce, ga abin da ya mun. Ya ce to in ban da kai masoyi na rai kwara ɗaya, to gashi ka ja mana da luran sun ko maka. A cikin wannan littafai Tafrihul Hawadiri
Shi yasa na ce maka ko dai labarin Zirke ɗan Muhammad.
Tatsuniya kawai.
Ai kai ka ai yafi wannan.
an zo an ce min a wurina idan duk kaya ya cika wurin in dai da hoton Iyas to in bar kowane ƙofa a buɗe ya kwana, ba wanda isa shiga ya sata.
Lalle, lalle. Za ku zo
Wallahi ina ga maka gaba da gaba ne fa, wai ba wai
To ba sai ka jarraba ka gani ba.
a'a.
Ya bar makullin bayin nan naki.
Allah ya kyauta.
Wallahi.
Kaga waɗannan abubuwa da idan ana faɗa, Allah jikan Malam Abdullahi Umar bai gaba dan ya mutu. Farkon wa'azin izala su aka sani da kawo irin waɗannan. Ai ta cewa ana sharri ana kaza, sai gashi yanzu duk suna bai. Duk da yake na ji Malam Khalifa, Malam Sani Khalifa yana ƙaryata waɗannan da yawa, yana inkarin su. Ai da mutane ba su yi karatu ba sai a ta shimfiɗa musu wannan. Ko ba haka ba ne ba? Amma yanzu wato duk da yake dai kuma gidadanci yana nan yana damun wasu. Suna nan. Allah shirya. To mu dawo. Malam ya ce wanda ke aiki yana jin yana neman kusanci ne wajen Allah, fa kaifa yatubu mimma yajzumu annahu yuqarribuhu ila Allah? Ta ya za a yi ya tuba ga abin da yake da jin ya jazzama cewa wai wannan abin da yake zai kusanta shi ga Allah? Kaga ba zai tuba ba. Shi yasa ma kake kallon kasuwa sai ta kama mutum, sai ka ji ma yana cewa kai bari ka ji, ko yau shehu zai dawo ya ce abin da na ce ɗin nan ku rinƙa yi ɓata ne, ku daina, nema na daina, to ni ba zan daina ba.
Kaga kankat ke.
Suna faɗa ko ba su faɗa? Qala ta'ala, Allah ta'ala ce kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce kul ka ce da su hal nunabbi'ukum, ba ma ba ku labari ba, bil akhsarina a'mala, wanda suka fi kowa asara da taɓewan ayyuka ranar tashin kiyama. Sai ce alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne waɗanda ayyukansu ya ɓaci a rayuwar duniya, suna ta ɓarna, suna ta shirme, suna ta shiririta, wa hum yahsabuna, alhalan suna zato, suna tsammanin wai annahum yuhsinuna sun'a, suna kyautata aiki da su. Wannan yasa wata rana Umar dan Khattab, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, ya zo wucewa wani coci, ta hanyar wani coci sai ya ga wani rahibi yana ta tiƙa rawa a coci.
Amin.
Sai na Umar ya tsaya cak yana ya rahib fasto, yana kwala mishi kira. Sahabbai suka zai menene kuma kake ce na tuna ayan Qur'ani ne, amilatun nasib tasla naran, gashi ya zufa ka shirban, wai yana zaton aikin alheri yake, ya yi aiki ya gaji, ga zufa ka shirban, amma wata za a shiga ranar tashin kiyama. Ai babu abu mai hadari irin ka riƙi wani ibadan da annabi bai karantar da shi. Allah ganar da mu. Fala shakka, malam ya ce babu ko shakka anna mas'alatat tarbiyya, mas'alan tarbiyya fi hadha janib, A wannan janibi khatiratun jiddan, yana da hadari ƙwarai, li'anna sahib, domin aboki, lahu athar, yana da tasiri kabirin babba ala sahibihi, akan dan uwansa ko akan abokinsa. Ko ba ga baka ga wani lokaci lalacewa ma sai ta kai idan uba yana neman ya control da sai ya kama da aboki ba? Wallahi in bai bi ta hannun abokin nan ba, ba zai gane kan nan ba. Ko ba ga wani lokaci sai ka ga aboki in tsoro ne ya fi jin tsoron abokin, in kunya ne ya fi jin kunyan abokin, ya fi jin ladabin abokin, ya fi ɗan abokin ladabi sama da uwarsa da ubansa. To wanda ke da irin wannan tasiri, to kaga ya zam tilas kasancewa ɗanka wani irin mutum ne zai yake tare da shi. Allah ya kare mu. Malam ya ce kama ƙila inna sahiba sahibun, ko? Eh, lallai aboki shine sahib, wato shine sahib na mutum. Wato idan kaman abin da ba wai kaman abin da ake nufi, lallai aboki wato shine kamar ka ce jagora na abokinsa. Fa idza kana Ibnu ma sahibihi ala hadha ala salahin wa hudan, idan ɗa ya kasance tare da abokanan shi suna kan shari'a da kuma gyaruwa, wa kanu mimman yusiruna ala hadi salaf salih, sun kasance waɗanne mutane ne suke tafiya bisa tsari na magabata na ƙwarai, farjo lahul khaira, wannan ɗan naka kai masa fatan alheri, za a samu mutumin kirki nan gaba. Mala ya ce kala Amr bin Qais al-Mula'i radiyallahu anhu, idza ra'aita shab, ya ce idan ka ga matashi, awwala ma yansha, farkon tasowan shi ya taso ma Ahlus sunna, ya taso tare da Ahlus sunna wal jama'a, farju, kai fatan wannan dan insha Allah an dace, yaro ya samu. Amma wa idza ra'aitahu ma ahlul bid'ah, idan ka waiga kaga wato waɗanda suke tare da shi abokanan shi 'yan bid'a ne, fa ya'is minhu, to kaɗai ba tsammani yaron nan to sai sore kawai. Fa inna shab, domin shi matashi, ala awwali nushu'ati, ala awwali shu'ihi, yana kan abin da ya taso a kai. Suka ce man shaba alaihi, man shabba ala shay shaba alaihi. Wa qala ibn wa kana ibn Shudhab radiyallahu anhu, inna min ni'matillahi ala shab, ya ce yana daga cikin ni'ima da Allah ta'ala zai ga matashi, idza tanassaka, idan yaron nan ya taso zai ibada, an yi akhi sahiba sunna, wato ya aboki da Ahlus sunna, yahmiluhu alaiha, wanda zai ranka ɗaura shi akan sunna. Wa anu har ila yau daga Ibn Shuzab ɗin min tsarikin ta wani hanya, min ni'matillahi ala shabbi, na daga cikin ni'imar Allah ga matashi, wal ajami, hakan nan gaba duk wanda yake ba balarabe ba, idan nasaka, idan suka taso da ibada, an yi waffaka li sahibi sunnatin, a datar da su da ma'abucin sunna, yahmiluhu ma alaihi, wanda alaiha, wanda ya rinka dora su akan sunna. Li'anna al-ajamiyya, domin ba ajami, ya khudhu fihi ma sabaka ilayhi, wato yakan riga yakan kalli wanda ya gabace shi ne sai ya koyi da shi. Wa kana salaf, magabata sun kasance lahum inayatu, suna da kula bi mas'alati tanshi'atil jil, akan mas'alar tasowa wato al'umma. Bal innahum kanu yahrisuna ashadda al-hirs, suna kwaɗayi iyakan kwaɗayi ala an yushabal abna, ala man yushabal abna, suna lura su ga wane ne yake abota da ɗansu. Fa hal nahnu bi hadha al-hirs, malam ya ce irin yadda suke haka muke yi, musamman maza yanzu mai wuyan a haihu, kaje yana alfahari ‘ya'yana 12 gar, shikenan alfahari. Wani sai ka ga bai kula da duniyar nasu ba, ballanta na lahira. Abin da nake nufi, da yawa za ka samu mata na kuka tun da matan shi ta haihu Ya yi kayan suna har yaron nan ya taso bai sake ɗinka mashi riga ba. Wani ko kayan sunan bai yi ba. Wani idan aka samu matsala da haihuwan uwar ta mutu ko aka rabu, aka ɗauki 'yan aka kai ta gidan kakanninta suka raine ta, ba ruwan shi da ita, sai ta sallah ta zo ta gaishe su ta juya. Me take ci bai sani ba, me take sa bai sani ba, idan take karatu bai sani ba. Sai an kawo goron sa ranar ta ce tana da ubanta. Ko ba ka ba ne ba?
Hali mai aikin uba ba.
Tana da ubanta a zo menene kyan uba menene? Kyan da uba ake ado. Komi nata bai sani ba ba. Amma yanzu ya ce shi zai aurar da ita. Allah shirya. Saboda haka dole ne a ranka kula da waɗannan al'amura. Allah ya taimake mu. Mala ya ce magabata ina muke yi irin yadda magabata suke bibiyan ‘ya'ya haka muke yi. Bi haisu ta'tani ko bi haisu na'tani bi man yasbil abna, ta yanda za mu rinka lura su waye abokanan ‘ya'yanmu. Dewa za ka ga kana gini, kana ta ginawa, kana ta ginawa suna rusa. Ko ba haka ba ne? To in kana bibiya, kana bibiya, komai zai zo da sauƙi. Amma ka bar mahajiya, to an samu matsala. Wannan yasa sai ka ga tun da ka taso baka taɓa irin askin da ɗanka yake ba yau. Ku lura irin lalatan da ake a gidajenmu mafi yawanci yau, sai ka ga lokacin da manya suke nan ba a yi. Common hula, wannan matsalar hula, akwai wani mustawa da in ka kai ko ba kai saka yawo ba hula ba. Amma yanzu ba wai matsalar sa hulan ba ne, kai ne in kwanaki ake ce min an wani haɗari wajen Barnawan Kaduna nan. An zo ana jayayya tsakanin Kiristoci da Musulmi akan gawa. Saboda da gaba ɗaya kayan ba abin da ya bambanta shi, sai bayan bincike da sauransu aka gano ashe musulmi ne. Wani tabi ya bi wannan?
Shigan arna ga askin arna.
Tufafin arna, askin arna. Yara ka rinka kallo yara da abun wuya. Ko ba haka ba ne? A cikin garin Zaria da abin hannu a cikin birnin Zaria, da aski na arna a cikin birnin Zaria, takan kai ma wani yakan furuci da kalmar kafirci don ya sababin akan wani sana'a da ya sa na duniya. Wallahi wani aboki mun yi primary school da shi, ɗan ƙwallo ne. Wai ka san wai ko a ƙwallo ana ma musulunci zagon ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
To an zo ana screening irin ya apply za a ɗauki irin 'yan ƙwallon nan da za su je su wakilci wasu ƙasashe. Da ya duba ya duba ya ga duk inda aka sa sunan musulmi sai a yi disqualifying nashi. To dama ga irin askin ne ana zuwa, wane sunan ka? Yace David.
Dama shi Dauda ne mana. Dama shi Dauda ne.
Ba wani Dauda ba.
Ah. Ya yi na Laraba ya yi na.
Ba Dauda ba ne, balla za ka ce ya turantar da sunan ne.
Yawwa.
Kawai ya tsallake screening. Wai shine ya zo yana ba da labari ne, ya ce ku ne ustazai, musuluncin nan sai an tashi tsaye.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kaga ƙarƙashin irin wannan na haɗu da wani a ƙauye wannan shekarar.
Eh.
Ya zo yana mun aiki sai na gansu da wani irin mummunan shiga.
Eh.
Abin da na ce mashi sai na ce mashi kai, yanzu dan Allah in ka mutu a haka za a kai ka ko za a yi wannan za a aske kan nan? Sai ya ce mun kaga fa haka mai gida ya ce mun in je ya aske nan ban yi ba. Na ce to gaskiya ka kalli wuta ka yi.
In ka mutu a haka kan ba zai ce a aski ba, zai ce a kai ka haka nan. Haka na gaya mishi.
Eh, kaga ko za su kada farko da mala'ika ya gan shi ba tambaya. Ko ba kare ba. Allah ya kyauta. To malam ya ce bari mu nemi runkana, ya ce hadhihi almas'ala muhimma ko? Yace wannan mas'ala tana da muhimmanci, wa laysa hadha min babir riqabati shadida. Wannan baya waye ba wai tsanani ba, ba tsananta bincike ba ne. Bi yasir al-ibn annahu min kulli janibin muraqab. Ta yanda yaro zai ranka jin cewa ta kowane janibi ana bibiyar shi. Walakin al-matluba al-mutaba. Abin nema ko abin da yake shine a ranka sa ido ana lura. Wa su'al al-ibn, ana tambayan yaron, ma man kharajta, da wa ka fita, wa ina kharajta, ina kaje, wani ma za kharajta, me yasa ka fita, wa haka. To ku mata suna da matsala irin wannan. Wanda za ta fara baka matsala in Allah bai taimake ka ba, matarka. To zarginta kake yi? Wallahi akwai mutumin da ya zo man da kuka, yana kuka kuka sosai da ido akan matar shi ba ta bari ya hukunta 'ya'yan shi. Yana ban labari a wannan lokaci ce jiya dambe ne kawai ba su yi da matan shi. Yara sai su fita sai lokacin da suka ga dama, ya sa musu doka. Yana dawa sallar isha sai ya sa kwaɗo sai ya kulle, shine ta yanke kwaɗon.
To.
Ya namiji za a ce ba zai fita waje ba, ba za a ce je saba da abokai ba, dan isha sai a ce zai kulle ya zo kwanta? Wallahi ni ba zai yiwu ba.
Akwai magana. Akwai magana ma.
Matan shi na to ya za a yi?
Akwai magana ma. Akwai magana ma a bincika.
Kaga wannan fitina
Ya yi bacci da yawa. Akwai magana.
akwai matsala. Shi yasa ka daure ka rinka cefanen nan.
Yau baƙin ledan nan malam ambassador ne mai kyau.
Kun gane ko? Ka daure ka cije ka kashe last koban da kake da shi. Allah zai kawo wani gobe.
Baƙin leda ne. Baƙin leda ne ka riƙa shiga leda.
Ai duk source ɗin waɗannan fitintunan, abubuwan da ke faruwa shine ita tana kallon tana maka kaza, tana kaza, tana kaza. Khalas, ita fa mace mafi yawancinsu ba su san wani yi dan Allah ba fa.
Shi yasa aka ce almubazzaranci.
Ai mai ikhlasi namiji ne wallahi.
Shi yasa aka ce almubazzaranci.
Kai sai ka ciye da ita, kai mata duk abin da ya kamata. Har uwanta da ubanta kai musu ragon layya, kai musu kayan sallah. Ba za ka taɓa goma mata ba. Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Amma kai ran da ta tema mamanka ranin sallah an ba a yi sa'a ba wata da kuka bata. Sai a shiga cikin lissafi.
An taɓa yi.
Amma kai baka koji a kanka, kana ba kallon ka sauke wani nauyi ne da Allah ɗaura ma. Saboda haka namiji shi ke dan Allah, mace ba ruwanta. Saboda haka in muna son mu riƙe wannan kambin na ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa da wannan ma'anar, to dama Allah ta'ala ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima min amwalihim.
Kaga malam, rashin riƙe wannan kambin wani ya ci dukan matan shi da 'ya'yan shi. Yana da 'yan mata ne su uku, sai to baya kulawa da haƙoƙinsu. Sai su suke abin da suke yi. Wai kuma don menene za su riƙa fita bayan isha? Suka dai taru da uwan da 'ya'yan su su je duka. A nan tukurwa tukurwa ɗin nan.
Ba kai baka ma san wannan ba, ban gaya maka wata rana zai sami limamin lokacin hankali a tashe ba. Yana sulhu. Uwa ta kama uba, mata ta kama miji ta shaƙe. Ya ta rabka mishi a taɓarya a kai. Wannan ta mishi targaɗe a hannu. Shi ne aka kawo ƙara wajen malam.
Matsala ya faru.
Kai, wato namiji in bai sa mata ba miskini ne.
Haka yake.
Haka ne ko alarama?
Ana ba.
Ai wata ba za ta saku ba ne.
Ta cika maka gida da 'ya'ya ka mai da su marayu.
Haka nan za ta.
To, yau kamar yadda muka ambata 20 da ai 12 ne ga watan Sha'ban ko? Ina ga wannan karatu na wannan littafi a tarbiyya ko hadisi salaf fi tarbiyatul abna, nan za mu aje shi, nan za mu aje karatun, sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu. Sauran kwanukan da suka rage akwai mahadarori wanda muna fatan za su fara daga rana ita jiya, ranar Alhamis, insha Allah sanarwa za yi, zai zo. Saboda haka abin da ya rage mana kenan kamar yadda aka saba duk shekara. Amma karatun gobe shi ma za mu yi, za mu aje shi a gobe. Daga nan kun ga mun kulle karatuttukan kenan, sai kuma bayan sallah. Muna fatan Allah da ya kai mu Ramadana ya hore mana ƙarfi na imani da zuciya da wadata wanda za mu bauta wa Allah yadda ya kamata. Kuma da wannan dai muke ƙara jawo hankalin 'yan uwa, ƙudurin da muka yi na gyaran masallaci da sauransu, asusun fa yana nan a buɗe. Daga abin da aka tara satin da ya wuce har yanzu ba a ƙara komai ba. Saboda haka muna fatan kada ka bari ko kuma kada ki bari wato wannan gara ba sa ya wuce. Kun ga muna ciki ma muka sake fuskantar wani jarabawa, shi ne sifikunmu duka sun ƙone, sai ƙwara ɗaya na sama da muna da su. Shi yasa za ku rinƙa jin karatun ko muryar masallacin ma a hankali, ko ba haka ne ba? To kun ga dukkan su ƙarin wasu expensive ne hakan nan. Saboda haka muna ƙara kira waɗanda ba su ba da ba su yi ƙoƙari su ba da, wanda ba su fara ba su gama lissafi ba su yi ƙoƙari su yi lissafi, a faɗakar da hajiya. Kun gane ko? A tunatar da mata a gida, uwaye nake nufi da kuma matan aure, da wancan ɗan da wancan ƴar, da na Kano da na Abuja da na Legas da ma na ƙasan waje. Ko ba haka ba ne? Kowa ya kawo, Allah ya wa dukiya albarka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.